Masauraro, barkanku da wannan lokacin. A labaran namu ne yau za ku cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus na sha'awar ɗaukar ɗan wasan gaban Netherlands Joshua Zirkzee a matsayin aro. Amma ɗan wasan mai shekara 23 baya son barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. An yi wa Manchester United tayin ɗan wasan Juventus ɗan asalin ƙasar Serbia Dusan Vlahovic mai shekara 24 a wata yarjejeniyar musayar tsakanin ɗan wasan da ɗan wasa Joshua Zirkzee. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain na sha'awar sayan ɗan wasa Jhon Duran, kuma ana kyautata zaton ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa za ta iya karɓan tayin fam miliyan 60 kan ɗan wasan na Colombia mai shekara 21. Tuni dai daraktan wasanni na Barcelona Deco ya gana da wakilin ɗan wasa Jhon Duran domin tattaunawa kan yiwuwar ɗaukar ɗan wasan na gaban na Aston Villa. A yayin da za ku cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern na son kawo cikas a yunkurin Manchester United na siyan ɗan wasan gaban Sweden Victor Gyökeres mai shekara 26 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta ƙi amincewa da tayin da aka yi mata na siyan ɗan wasan baya na ƙasar Netherlands Virgil van Dijk, wanda zai zama ɗan wasa mai zaman kansa idan kwantiraginsa da Liverpool ya ƙare a bazara. Ƙungiyoyin gasar Saudi Pro League na fatan ɗaukar ɗan wasan tsakiyar Brazil Casemiro mai shekara 32 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a wannan watan. Yayin da za ku cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da Tottenham na zawarcin ɗan wasan gaban Faransa Randal Kolo Muani a matsayin aro daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain a wannan watan, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ma ke sha'awar ɗaukar ɗan wasan mai shekara 26. A yayin da aka cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan na son ɗaukar ɗan wasan Manchester United Marcus Rashford mai shekara 27 a matsayin aro, amma duk wata yarjejeniya za ta dogara ne akan Manchester United ɗin ta biya kaso mafi tsoka na albashin ɗan wasan na Ingila. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis na ɗaya daga cikin ƙungiyoyi da dama da ke fatan ɗaukar ɗan wasan gaban Manchester United da Brazil Antony mai shekara 24 a matsayin aro zuwa ƙarshen kakar wasanni ta bana. A yayin da za ku cewa ɗan wasan Brazil Matheus Cunha mai shekara 25 yana nazarin zaɓin da ke gabansa kafin ya yanke shawarar sanya hannu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolves. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na shirin miƙa tayi kan ɗan wasan Feyenoord da ƙasar Algeria Anis Moussa mai shekara 22. Duka duka dai anan zamu kawo muku ƙarshen labaran namu ne, sai ku kasance da mu a wani lokacin idan mai duka su. Kana ku bayyana mana ra'ayinku kan labarin da ya fi jan hankalinku a sashen comment.